Uku Bala'i, kashi na 35. Shiru yayi yana duban Baffa, jin abin da Baffa ke cewa, wai akwai wani abin da yake zaton zai faru, anya kuwa? To menene zai faru? Me zai sa ya sanya kansa a cikin damuwa akan mutumin da bai san shi ba, bai ma san daga ina yake ba? A littafi da ya gabata, wato kashi na 34, inda muka kwana kenan. To a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, har ila yau daga taskar Ɗan Hamza Dini Mina ya rubuta muku shi, wato Kamal Mina. Biko Ɗan Hamza na karanto muku shi. A ci gaba da labarin namu, ko bai fa ma san daga ina yake ba. Motsin shigowa da suka ji haɗi da sallama ne ya tsinke musu zancen tunanin da suke yi. Asiya ce ta shigo, hannunta ɗauke da ƙwarya cike da damammiyar salala mai ɗauke da haɗin magani a ciki. Durƙusawa ta yi har ƙasa, "Sannu Baffa, gashi an gama." Ta faɗi haka tana mai ajiyewa gefe guda, tana miƙewa kan ƙafafuwanta bayan ta ƙarewa mara lafiyan kallo. Zuciyarta cike da tausayi sosai a ciki, sannan ta fice tana mai ɗauke ƙwallar da ya zubo daga idanuwanta. "Baffa," Ja'e ya faɗi haka da sautin murya yana mai zaro idanuwa waje cikin yanayi na firgici. Da sauri Baffa ya dube shi kan ya sauke idanunsa kan maras lafiya. Jini ne ke fitowa daga bakinsa baƙi ƙirin, ƙirjinsa sai faman harbawa yake da sauri-sauri, ko ina na jikinsa na motsawa kamar wadda aka jona wa wayar NEPA. Da hanzari Baffa ya miƙe ya isa wajen ya dafe shi cikin yanayi na fargaba. Ganin jinin sai fitowa yake yi ya ƙi dainawa. "Maza Ja'e, tashi ka kirawo Malam Jauro da hanzari." Kafin ya rufe baki ya fice da gudu da hanzari. Lokaci guda suka iso tare da Malam Jauro. Kallon abin da ke faruwa ba wani abu ba ne, bai damu ba, ya dubi Baffa. "Ba matsala ba ce, buguwar da yayi ne jini ya taru masa, shine yake amayar da shi. Hakan duk alamun samun sauƙi ne." "Haba Malam Jauro, ya zaka ce haka? Ga mutum yana ta aman jini amma ka ce ba ko babu komai, anya kuwa? Ni na faɗa maka, ai in ka lura da jinin ɗin ba lafiyayyen jini ba ne, ya riga ya lalace, ya tsaya masa a jiki. In ya tsaya babu abin da zai haifar masa ma sai wata matsala, matsalar cutar daban. Kwantar da hankalinka, da yardan Allah zai farka kuma cikin sauƙi zai tashi. Ajiyar zuciya Baffa ya yi mai girma kafin ya koma gefe ya sharce gumin da ke faman tsatsafo masa a goshi. Jini sosai ya zubar kafin wani lokaci ya lafa. Nan Malam Jauro ya masa ‘yan dabarbaru kafin ya ɗura masa magani wadda ya ɗuro a cikin jarkansa, sannan ya buƙaci wani abu mai ɗan ɗumi mai ruwa-ruwa domin ya bashi. Take Baffa ya miƙa masa salalar da Asiya ta kawo. Sai da ya ƙare mata kallo kafin ya dubi Baffa. "Dama ba a bashi wannan abun ba tun ɗazu da na ce yanzu aka gama, ina ƙoƙarin bashi kenan wannan abin ya afku." Ba tare da ya sake magana bai fara ɗura masa salala. A hankali cikin ikon Allah ya buɗe baki yana miƙawa cikinsa. Saƙon abincin da ya ji yana sauka masa ne, amma duk da haka idanuwansa a rintse suke ba a buɗe ba. Sai da ya sha sosai sannan Malam Jauro ya dubi Baffa. "In Allah ya yarda komai zai zo da sauƙi tun da hakan ta kasance. Yanzu dai ku bar shi zuwa wani lokaci mu ga yadda Allah zai yi." Gyaɗa kai suka yi suna mai masa godiya kafin ya miƙe ya saɓi jakarsa ya fice daga cikin bukkar ɗin. A hakan da su Baffa suka gani ne suka ci gaba da jinyarsa. A hankali yana samun lafiya, jikinsa na komawa daidai, sai dai magana ne da yanzu baya iya yi. Idanuwansa sun buɗe sosai, sai dai mutane ma dishi-dishi yake ganin su. A haka har sai da aka samu sati guda Baffa bai gajiya da taimaka masa ba, haka zalika shan maganinsa, abincinsa, har miƙewa yake yi ya taimaka masa ya kai shi da kansa. A daidai da rana ɗaya baya gajiya da yi masa abubuwa. Yana zagayawa da shi cikin rigar domin motsa jikin shi da ya zame masa ɗan jagora. Lokaci-lokaci yake tambayar sa waye shi, amma baya bashi amsa, sai dai idanuwansa su yi ta zub da hawaye. Ya yi iya ƙoƙarin sa ya yi magana amma abin ya gagara, sai dai ina, yana jan numfashi tamkar ransa zai fita duk lokacin da ya ƙoƙarin magana. A haka har suka saba da Baffa sosai, ganin dai mutanen gida ma a hakan mutanen baki ɗaya babu wadda bai san da Ɗan Makaho ba, sunan da suke kiransa da shi kenan, wasu kuma su ce masa Ɗan Kurma. A haka aka gane, amma ba sa faɗi a gaban Baffa domin faɗa yake musu sosai, yana nuna ɓacin ransa akan haka. Komai dai idan ya samu bawa, na daɗi ko na akasin haka, to daga Allah ne, kuma tun fil azal alƙalamin ƙaddaran bawa ne ya rubuta masa wannan matsalar. Hakan kuma to sai ta faru da shi muddin alƙalamin ƙaddaransa ya rubuta masa. Shi kuwa haka ya kasance. Shaƙuwan da ya shiga tsakaninsu da Baffa ne domin a zuciyarsa yana jin Wani irin baƙon al'amari a game da shi lokaci guda da yake ji gabansa na faɗuwa, wadda a dalilin hakan kuwa in yana kallon fuskarsa tana masa gizo da wani wadda ya taɓa sani, amma ya rasa tunanin da zai ƙara masa haske akan fuskar. Cikin wannan hali suka shafe wata guda. Zuwa wannan lokaci sun buɗe idanuwansu, sun buɗe sosai, yana ganin kowa, yana gane kowa. Ranar da ya fara ganin fuskan Baffa, ba ƙaramin yanayi na fargaba ya shiga ba. Zuciyar shi ta shiga bugawa da sauri, lokaci guda ya firgice, sai muzurai yake kamar zai kwashi kafafuwansa ya zura da gudu kuma ko ya nitse a cikin ƙasa. Jikinsa na ɓare, inda Babba ma da ke gefe yana ta faman bashi labarai, bai ma lura da abin da ke faruwa da majinyacin nasa ba. Ya miƙe da ya ji ya sanya shi miƙewa ya dube shi, ganin yanayin da yake ciki ne ya sa shi miƙewa ya riƙo hannunsa. "Lafiya? Me ke damunka?" Babba ne ya faɗi haka yana mai duban jikinsa kafin ya sauke idanunsa setin nasa. A haka ya ƙara faɗar masa da gaba. Shi kansa Babba jiya gabansa ya yanke ya faɗi lokaci guda. Wadda duka duka nake cewa farko kenan daga cikin littafinmu mai taken Uku Bala'i, kashi na 35, wadda ya samu rubutowa daga Dini Mina, wato Kamal Mina. Ɗan Hamza na karanto muku shi. Kuma duka duka nan na kawo ƙarshen babi na 42. Za mu shige babi na 43 a cikin littafi na 35. To, babi na 43, kashi na 35. Zuciyarta ta ci gaba da bugawa lokacin da, to shi kenan dai, zafin mu waiwaya ɗaya ɓangaren ne, mun bar wancan rugan kam. Kwana 3 ina ta shan fura kawai, duk da dai mutanenmu ne, to zan koma cikin gari domin samun abinci. A ɗaya ɓangare na labarin namu kuwa, a ɓangaren Dr. Irina dai za mu tashi yanzu. Zuciyarta na bugawa lokacin da al'amarin aurenta da Dr. Irina ya zo mata a filin tunaninta. Komai nata kwancewa yake yi, komai nata ji take yana canzawa kamar ba nata ba. Ta rasa yaya za ta yi, ta rasa me ya kamata ta yi. Zuciyarta tana mata zafi da raɗaɗi mai girman gaske. Ƙudurin da ke zuciyarta kawai take hangowa, wadda ta ɗauko akan wannan azzalumin mutumin wanda ba ta son abin da zai haɗa ta da shi inuwa ɗaya sam sam sam. Ko zaman da take a kamfaninsa tana yi ne domin cimma burinta, amma ga yadda lamari ya kasance har sai da ya kai ga zancen aure ya shigo tsakaninsu. Bata san wata irin rayuwa za ta yi a gidansa ba, bata san yaya za ta zauna ba. Zuciyarta na zafi, tana cikin kunci lokacin da tunanin aurenta ya faɗo mata. Bata shirya masa ba ko da daidai da kwana ɗaya ne, amma babu yadda za ta yi, tunda dai Hajiya Laila ta nuna ƙaunarta ga wannan al'amari, kuma ta wannan hanya ce kaɗai za su samu abin da suke so. Tana mamakin yadda Hajiya Laila ta ɗauki lamarin nan da girman gaske, ta ba da lokacinta da komai nata, ta san yadda za ta taimaka wajen tafiyar da komai da yadda ya kamata. Harifa, ba wai fa ina so ki auri Dr. Irina ba ne a san raina, a'a, babu. Da zan buɗe miki zuciyata ki ga baƙin ciki da takaicin da take ciki akan wannan lamari, da za ki ce naki ba komai ba ne. Na daure ne na miƙa miki zuciyata, wannan zuwa wani mataki ne na haƙuri domin ganin ta yarje ma wannan lamarin da ya kasance. Mama, ban san yaya za a yi na koyi zama da maƙiyina ba. Mama, ban san yaya za a yi na koyi zama da mutum kamar Dr. Irina ba. Daidai da sakan ɗaya na waiga na kalle shi, bana buƙatar mu zauna inuwa ɗaya, bana buƙatar na gan shi a sunan ganmu a inuwa ɗaya da sunan matsayin mata da miji. Hawaye suka zubo mata na kunci masu ɗumi, bata yi ƙoƙarin ɗauke su ba domin ko ta yi hakan ba za su daina fitowa ba. A hakan kuwa Hajiya Laila ta sarƙe hannun su wuri guda ɗaya, ta sa hannunta ɗayan ta kwashe mata hawayen, tana mai kwantar mata da hankali bayan ta kwantar mata da kanta akan cinyarta. Arifa, ina so ki san wani abu guda wadda na san in kika sa shi a zuciyarki, auren Dr. Irina ba wai yana nufin kashe miki rayuwa bane. Auren Dr. Irina ba wai yana nufin numfashinki ya daina wanzuwa bane a doron duniyar nan. Ki sani cewa rayuwa zaki ta ɗaukar fansa a gidansa, wacce nake tsammanin ita ce hanyar da tafi dacewa. Sannan ta wannan hanyar zaki zuba ido ki yi kallon komai, zaki sha mamaki. Akwai ranar da za ta zo wadda da kanki zaki zo kina buƙatar al'amarin da ke wanzuwa a daidai wannan lokacin. Ba zan sanar da ke komai a yanzu ba, amma a duk ranar da komai ya tabbata zaki san komai. Tashi tai tana duban Hajiya Laila cike da mamakin furucinta, sai faman juya idanu take tana rausayar da kai tare da ƙoƙarin yin magana. Wayar ta ɗauki ringin, juyawa ta ta dubi wayar cikin jakanta da ke yashe.
Tunda ta dawo daga aiki baki ɗaya ta kasa sukuni, ta kasa zaune, ta kasa tsaye. Hajiya Laila ce ta kai hannu ta ɗauki jakar, ta fito da wayar ɗin ta miƙa mata. Babu musu ta amsa. Ganin mai kiran ne ya sa ta saurin ɗagowa, domin dama kamar ya san tana cinyarsa don sun kwana biyu ba su haɗu ba baki ɗaya. Tana cikin wani yanayi na tashin hankali, musamman yadda Dr. Irene ya sako ta a gaba akan ta bashi dama ya turo neman aurenta. Numfashi ta jajin muryan Alhaji Abdulwahab ya ambaci sunanta. Arifa, ina kika shige ne kwana biyu kam? Numfashi ta haɗiye mai tauri kan ta dubi Hajiya Laila. Kai dai ka bari kawai, al'amarin duniyan nan ne yake neman ya sha mini kai. Wallahi akan maganar mutumin ka ne Dr. Irina. Murmushi yayi mai sauti wadda sai da Arifa ta ji kafin ya ja numfashi. Kin san dai na kusan barin duniyan nan ko? Kuma babu wadda na ɗorawa sai Dr. Irina. An tare ni a hanya, an mini dukan tsiya har sai da na rasa kaina. What? Me kake cewa, Alhaji Abdulwahab? Duka fa kace? Ya Allah! Ta faɗi haka da na tana miƙewa a razane. Lokaci guda jikinta ya fara ɓare, kanta ya bugu, ta sa hannu ta dafe shi, sai numfashi take sauri-sauri kamar wacce ta yi gudun ceton rai. Kenan dai sai da abin nan da ya faru ɗin ya kasance haka kenan, ko kuma me kake so ka ce mai? Numfashi ta sauke da sauri. Dr. Irina ne kenan zai sa a maka haka? Me ke damun wannan mutumi ne? Na lura baki ɗaya shi fatin naka ne, bai san na gida ba. Ka rabu da shi kawai. Kin ji yanzu ya maganar ku? Ina kuka kwana ne akan batun auren naku? Domin ya kamata a ce kin ajiye duk wata fargaba da tsoron da ke zuciyarki, ki fuskance shi sosai, ki yarda ki bashi haɗin kai a yi auren nan. Wannan ita kaɗai ce dama a gare ki da zaki cika burinki da kuma ƙudurinki. Ba na tunanin zuciyata za ta amince, ba na tunanin zan iya zama da shi, ba na tunanin burina da ƙudurina za su tabbata in dai ta hanyar aure ne tsakanina da Dr. Irina. Fisge wayar da ta ji an yi ne ya sa ta ta saurin juyawa. Hajiya Laila ne ta ga fuskarta ya sauya da ɓacin rai wadda ya tabbatar mata da ba ta so abin da take faɗi ba. Alhaji Abdulwahab, Hajiya Laila ta faɗi haka bayan ta ɗora wayar a kunnenta kanta nisa bayan ya amsa. Kar ka damu da duk abin da ta ce maka, Alhaji Abdulwahab. Zuciyar Arifa ban san abin da ke damunta ba, amma ka bar komai a hannuna da taimakona da taimakon da nake so ka yi mini a wannan tafiyar. A halin yanzu ka nema mini mutanen da za su kasance matsayin iyayen Arifa. Ina so a cikin watan nan a yi bikin ɗin, a gama komai. Mama, Arifa ce ta faɗi haka tana zaro ido waje kamar wacce ta ga mugun abu. Wani kallo Hajiya Laila ta watsa mata tana sauraron abin da Alhaji Abdulwahab ke sanar da ita kan komai zai gudana ba matsala. Sauke wayar ta yi ta yi cille da ita kan kujera kafin ta dubi Arifa. Ya kamata fa ki san wani abu guda lokaci ɗaya. Lamarin nan fa yana da kyau ki ajiye duk wata ƙiyayyar da kike wa Dr. Irina a gefe. Ki sani mutum ne ɗan duniya, idan kika ba da matsala tsab zai iya kashe ki. Ni ma nan da nake nan wallahi sai ya kashe ni. Ya san suna haɗa hannu, in ya san an haɗa hannu da mu zai iya kashe mu duka. Don haka tun wuri ki san abin da zaki. Kuma ina so ki sani ki fita aiki gobe, ki sanar da shi kin amince, nan da sati guda ya turo. Baki ta sake tana kallon ta cikin mamaki da takaici. A zuciyarta kuwa komai ne ta ji yana canza mata, duniyar ma zai ta yi tana mata juyi cikin tashin hankali mai girma. Wani irin ciwo ne ta ji mai girma a zuciyarta wadda yake ƙara shigar da ƙiyayyar Dr. Irina wadda ke daɗuwa. Girgiza kai ta yi kafin ta yi hanyar ɗakinta da gudu tana sake kuka mai wahalar numfashin gaske. Wannan rana a haka Arifa ta wuni cur ba tare da wani abin farin ciki ba har izuwa dare, ko rintsawa ba ta yi ba. Hajiya Laila ta zo ta bata baki, amma ina, tashin hankalin da take ciki ya zarta ta kwatanta shi. Baki ɗaya a firgice take, bata shirya ba, ba ta da lokacin yin wannan aiki, zuciyarta ba za ta amince ba. A haka ta yi ta sake-sake har izuwa wani lokaci kafin ta wani ɓarawon bacci ya yi nasarar sace ta yi gaba da ita, nan ta zube a tsakar ɗaki. Wannan kenan. A gefe guda kuwa washe gari a sanye take shiryawa, baki ɗaya jikinta ya mutu sosai, zuciyarta yana miƙa mata wani mataki mai girman gaske wadda yake haifar mata da wasu lamaruka masu girma a zuciyarta. Numfashi take ajiyewa da ƙyar kamar wacce ake toshewa hancinta da bakinta.
Turo ƙofar da aka yi ne ya sa ta yi hanzarin miƙewa. Hajiya Laila ce ta tokare bakin ƙofar tana binta da kallo kafin ta kau da kai. Kin san ƙarfe nawa yanzu kuwa, Arifa? Wai me yasa baki jin magana ne, Arifa? Ya kamata ki hanzari ki shirya ki tafi aiki. Rashin zuwan ki aiki zai iya canza tunanin mutumin nan ta inda baki taɓa zato ba bare tsammani. Wallahi ke da kanki kwanaki kike bani labarin abin da wata ta zo tana gaya masa a kanki na cewar ba don Allah kike aiki a kamfanin ba, saboda wani kudirin da kike da shi ne a zuciyarki. Ba na tunanin ya yi tasiri a zuciyar shi. Baki tunanin idan har baki nan ta sake zuwa ta sanar da shi har aka kai matakin da zai iya yarda da ita fa? Ya dace a ce kina kusa da shi ya fahimci da gaske aurensa zaki. Sannan kar ki kuskura ki sake ya gano ke ɗin yar ƙaramar hanya ne da kar ki bashi ko da yar ƙaramar hanya ne da zai iya ganowa ko ya fahimci wani dama na wani abu. Idan har baki iya kama ɓarawo ba, to shi tsab zai kama ki. Kamar ma Dr. Irina da kike gani ba fa ƙaramin ƙwallon shege ba ne, ko da yake ba sai na faɗa miki ba, ke kin san waye shi. Tana gama faɗan haka ta juya ta bata wuri, inda Arifa tana tsaye tana kallon ta ƙoƙarin sanya ɗan kunne ne ta tsaya tana jin maganganun Hajiya Laila na mata yawo a kai. Tunanin faruwar wani abu na daban ne da yadda za ta dire wa zuciyarta wannan abin. Tabbas ta sani dole wani abu zai faru idan ta yi sake, musamman ma yanayin da Mufida take ƙoƙarin sa Dr. Irina ya so ta. Ta sani fa ta kowane irin hali kuma komai za ta iya yi domin ta cimma burinta. Da hanzari ta ƙarisa sa ɗan kunnenta, ta sa takalmi kafin ta ƙara gyara fuskanta, inda ta ɗauki jakarta bayan ta duba kanta a madubi ta fice daga cikin ɗakin. Bata samu kowa a falo ba, hakan ne ya tabbatar mata da Hajiya Laila tana ɗaki. Bata yi yunƙurin zuwa gare ta ba illa ficewa da ta yi. Tana shiga motar ta ta fige ta tana zabga gudu ga baki ɗaya kunyarta ya miƙa ta ne cikin wani yanayi. A halin yanzu tana hango Mufida tare da Dr. Irina tana karantar da shi komai akan Arifa. Gabanta ne ta ji ya tsinke, duk da dai ta tabbata Mufida ba za ta sake dawowa wajensa ba, sannan kuma yana nuna rashin so a kanta. Da wannan tunani ta isa kamfanin ɗin, sai da ta tsaya a bakin gate ta yi ƙoƙarin saita numfashinta kan ta ƙarisa ciki. Bayan ta yi fakin ta ɗauki mintuna tana ƙarewa motocin da suke wajen kallo kan ta dire akan na Dr. Irina. Numfashi ta ja mai ƙarfi kafin ta buɗe mota ta fito. A hankali ta taka tana tafiya kamar mai tausayin ƙasa ta isa bakin ƙofar da zai sada ta da reception ɗin. Bayan sun gaisa da security, tana ƙoƙarin sa kai ciki, Dr. Irina shi kuma yana sa kai zai fito. Saura kaɗan su yi gware, ta yi saurin ja da baya tana mai da numfashi take wanda ta je yana fisgen fisga. Rinsa ido ta yi kafin ta buɗe su, lokaci guda ta dube shi, wadda shi ma baki ɗaya ya shagala da kallonta, sai faman zabgar murmushi yake sosai ne ta ji gabanta yana bugawa kan ta yi ƙoƙarin ƙirƙiro yaƙen dole wadda ta yi masa. Tana ƙoƙarin rabawa za ta wuce, amma yadda ya tsare ƙofar nesa dole ta yi maganar da bata so yi ba. "Barka da safiya, sir." Ta faɗi haka ba tare da ta dube shi ba. Bai amsa ba, kuma da alamu ba shi da niyyar amsawa. Ta matsu ne ta bar wajen yanda take jin kafafuwanta na wani irin lallawewa kamar za su zub da ita a ƙasa. Sai da ya gama shan sharafinsa na kallon ta kan ya kau da kai yana miƙa mata wani abin da ke hannunsa. "In kika shiga ki ƙari sanar min da shi ofishina." Ya faɗi haka ba alamun wasa a tare da shi. Kallonsa take da abin da yake miƙa mata, lamarin da ya tsingular mata da zuciya, wadda take kallo a matsayin raini ne, amma kuma raini ne ta yaya za a yi a ce mutum ya fito da abu daga ciki sannan kuma wai ya ce ita ce za ta shigar masa da shi, ya buƙaci ta maida masa da abin ya fito fa da shi ne? Bata san abin da yake hawa kan Dr. Irina ba a 'yan kwanakin nan, yana shige mata sosai, ita kuma ba ta son haka. An yi amsa ta yi sannan ta wuce ciki. Ya bi ta da kallo yana murmushi har da tanɗar baki kamar namijin da ya shekara 50 a gidan yari wadda ya fito ya ga mace. Kafin ya juya da sauri ya isa wajen motarsa ya buɗe ya ɗauko wani abu, ya ɗauko daga ciki ya rufe ya koma kamar menene reception ɗin. Arifa tana shiga ɓangaren ta ta isa ta ajiye jakarta da sauran tarkacenta kafin ta dubi Dr. Irina mai bata kawai ta juya shi. Ba wani abu ba ne na a zo a gani, kawai dai neman shiga rayuwarta ne. Da hanzari ta hanyar benin ɗin don ba ta so ya zo ya tarar da ita a ciki, don ta san kaɗan daga aikinsa.
Tana haurawa wajen ofishin nasa kuwa ta tarar da sakatariyansa, ko ta kanta bata bi ba. Ta ƙarisa ta shige ciki ta wajen teburin nan, ta isa ta ajiye masa kanta, juya ta ƙare wa ofishin kallo tana yatsa na fuska, sa'annan ta ja ƙafafuwanta tana ƙoƙarin fita. Mutum ta gani a tsaye a bakin ƙofa, hannunsa harɗe a ƙirjinsa. Wani duka gabanta ta ji yana yi kan ta ɗaure fuska ta yi tamo. "Ina zuwa ko?" Ta yi magana cikin rashin son kawo mata wasa. Murmushi ya kafin ya tako kamar zai shige jikinta, haka yasa ta yi saurin ja da baya. "Arifa, ban san me zan ce miki ba, kuma na yi iya bakin ƙoƙari na don ki bani dama, amma kin ki, ban san dalilin ki na haka ba." Ya yi magana yana mai ƙare mata kallo kafin ya ɗora da cewa, "Ina so a yanzu a yi komai a wuce, don ba za ki fice daga ofishin nan ba in har ba ki faɗa min matsaya guda ɗaya ba." Wani irin duka ta ji zuciyarta na yi, bata bari hakan ya yi tasiri har fuskanta ba, ta kau da kai. "Arifa, ya kamata a ce ki ce da ni wani abu, ki ba wa zuciyarki dama ta so ni mana, ta ƙaunace ni mana. Menene ne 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 ne? Ta daɗe fa tana fama da son ki zuciyata, ki ba ta dama na so da ƙauna. Ta daɗe tana dakon son ki, amma ke kin yarjewa. Da gaske nake, ba wai da wasa ba. Ko a yau kika ce na fito akan zancen auren, wallahi ko awa ɗaya ba zan ƙara ba." Yayi magana kamar wani ƙaramin yaro. Maganganunsa sun taɓa mata zuciya, ta tuno da wani irin yanayi, ta nuna halin ko in kula, sai ma ƙoƙarin raɓa shi da take yi domin ta wuce, amma ya ƙi bata dama. Sun jima a haka kafin ta yanke hukuncin da ta ga ya fi cancanta, wadda take ganin illa ce mai girman gaske a gare ta. Numfashi ta ja kafin ta saita kanta ta dube shi. "Dr. Irina, ban ki ta taka ba, ko da yake kawai abin da za mu yanzu, nan da sati ɗaya zan sanar a gidanmu, sai ka turo." Ta yi magana ba a san ranta ba, tana jin yadda zuciyarta ke yayyagewa cikin tashin hankali da damuwa da take ji, jikinta na amsar wannan bakon al'amari mai girma. Da sauri ta raba ta gefen shi ta wuce, ganin ya sake baki yana kallonta kamar wani mutum mutumi. Lallai kam. To, babi na 44 cikin kashi na 35 kenan. Ta shiga tashin hankali lokaci kankani, ta rasa me ke mata daɗi a filin duniyarta. Komai na ƙara kwance mata, tashin hankali na ƙara hawa hawa zuwa mataki mai girman gaske. Bata san me ya dace ta yi ba, bata san me ya kamata ta yi ba. Lokaci tafiya yake, komai na ƙara kusantowa har zuwa wannan lokaci. Ta rasa mafitar da za ta samu domin cimma burinta ba tare da aurenta da Dr. Irina ya tabbata ba. Numfashi take ja da sauri-sauri, tana faman juyi saman faffaɗan gadonta wadda take jin sa kamar garwashin wuta take kwance a kai. Komai na duniya tana ji yana mata wuya, baya son farin cikinta ko yaya ne. Zuciyarta ne take hasaso mata cewa ta kashe shi ba tare da kowa ya sani ba, amma ta kasa, tana tsoron hakan. Babu kisa a tsarin ɗaukar fansanta, ba za ta so a ce wani abu ya gifta tsakaninta da shi wadda zai sa ya zamo sanadin kashe shi ba. Tsoro take ji, tsoron abin da zai je ya dawo, tsoron yawan zunubansa da zai dawo kanta take ji, tana tsoron mutuwarta, bata shirya ba. Ta yaya za a yi haka? To ki kashe shi, ki kashe kanki tunda baki shirya aure da shi ba. Zuciyarta ne ta bata wannan zaɓi na daban wadda ya matuƙar girgiza ta lokaci guda. Ta girgiza kai kamar wadda aka faɗa mata maganar banza. Gabanta ne yanke ya faɗi, zuciyarta na bugu, yayin da wasu hawaye masu ɗumi ta ji suna zubo mata. Wasu hawaye masu ɗumi ne suka zubo mata. Sosai take jin ƙunci da damuwa a zuciyarta. Tana jin zuciyarta na miƙa mata wani mataki ne mai tashin hankali. Sosai take jin zuciyarta na buɗewa zuwa wani wawa kekin ciwo mai girman gaske. Rintsa ido ta yi tana mai jin yadda jijiyoyin kanta suke da na cikin idanuwanta suke wani irin mummurɗewa. Tashin hankali, tana jin yadda wani raɗaɗi da zafi suke samun mazauni a cikin idanuwanta. Miƙewa ta yi daga kwancen da take, ta buɗe idanuwanta, hannaye bibbiyu ta zabga tagumi, tana kallon yanayin duhun dare da ya mamaye a cikin ɗakin. Ba ta ganin komai, ko jikinta ba ta iya hangowa. Rintsa ido ta yi kafin ta sauke kafafuwanta daga gefen gado, tana kai hannunta wajen fitilar da ke girke a gadon nan. Kunnawa ta yi, haske yawan zu sosai take kallon ko ina cikin ɗakinta. Ta fara bin kallon kafin ta miƙe akan kafafuwanta da take ji kamar ba za su iya ɗaukanta ba, za su watsar da ita. Zuciyarta na karanto mata hudubobin da suke ƙara wargaza mata kwanyanta, maganganun da Maganganunta da Alhaji Abdulwahab ne suka ƙara dawo mata a jiya da rana, inda yake ƙarfafa mata gwiwa, amma tana ta zillewa. Ban san me zan ce miki ba, Arifa. Da farko dai na ɗauka za ki zamo jaruma mai dakakkiyar zuciya a wajen cimma fata da burin da kike da shi a zuciyarki, amma baki ɗaya duk wannan fata da burin naki ya ruguje lokaci guda. Ban san me yasa ba, Arifa, ban san me yasa kike ƙaunar jinkiri a wannan lamari ba. Dama ce ta zo miki sau ɗaya tak take zuwa a damu a rayuwa, idan ta kubuce da wuya kuma wata damar ta sake zuwa. Cire hannunta ta yi daga tagumin da take, tana mai rintsa ido kan ta buɗe su sosai tana duban sa. Zuciyar tana ƙara narkewa da lamarin aurenta da Dr. Irina. Ba wai na cire burin fata na ba ne akan Dr. Irina, a'a, abin ya canza ne. Ta faɗi haka tana mai jan numfashi kan ta ɗauke kofin gilashin da ke ɗauke da sassanyen ruwa ta kai bakinta ta kurɓa. A haka ta rinsa idanunta ta haɗiye shi da ƙirkan ta buɗe tana duban sa, shi ma idonsa na kanta. Ina son fata na a kansa ya tabbata, amma wannan lamari da ya kawo min ne nake ji kamar zuciyata ba za ta iya haƙuri har ya tabbata ba. Ya miƙe kafin ya du kafafuwansa yana binta da wani irin kallo kafin ya yi taku kaɗan ya goya hannunsa a bayansa. Ko rigar siliki haka ta ganki ta barki, Arifa. Hakika rigar siliki ba za ta gwada miki komai ba. Ana ta roki ta nan kina watsewa ta can, ban san me ya saka ba, ko da yake shikenan, amma dai ki sani aurenki da Dr. Irina shine mafita, ita ce hanyar da zaki bi don cimma burinki. Kamar yadda Hajiya Laila ta faɗi, bana tunanin za ta cutar da ke ko da a rashin sani ne. Ki sani baki da wata a duniyan nan sama da ita. Ita ce uwarki, ita ce ubanki, baki da mai ƙaunarki kamar ita. Don haka ba za ta taɓa yin abin da zai taɓa miki rayuwa ba, kuma ke ma kin san da haka. Ya kamata a ce ke ma ki yaki ta duk wani abin da ke zuciyarki, ki aminta da wannan zancen, kowa ya huta, ki sa ma kanki haƙuri da juriya. Wani huci ta sake tana mai tusa hannayenta a gashin kanta, ji ta zuciyarta na sauyawa bugu da ƙari. A hankali ta zube kan gado haɗi da kwanciya ta rintse idanu. So take ta yi haƙuri, ta koyi haƙuri da juriyan da suke faɗa mata domin ganin tabbatar wannan al'amari, amma ta kasa. Ya zame mata dole, ya zame mata tilas, ya zame mata haƙƙun ta koyi jarumtaka da haƙuri da juriya ta sa a zuciyarta domin ganin komai ya tabbata yadda ya kamata. Ta yi alkawarin yin abin da mama take so a gare ta. Da wannan tunani bacci ya awon gaba da ita, ta farka sai wajen ƙarfe 6:30. Shi ma mama sai ta shigo ɗakin, sai da ta ƙare mata kallo a yanayin tausayi, domin daga ganin kwanciyar nan da ta yi baccin nan, kwanciyar baccin nan da ta yi bata shirya ba, ba na daɗin rai ba ne kuma da wuri haka. Ta zauna kusa da ita ta fara shafa goshinta a hankali zuwa kanta, ta buɗe idanunta wadda suke cike da bacci. Ganin mama ne yasa ta ta ƙara buɗe su haɗi da yamutsa fuska. Cikin muryar bacci ta ce, "Mama." Murmushi ce kafin ta ce, "Baki bacci da wuri ba ne?" Ta miƙe tana mai duban agogo, ƙarfe 7 saura. Ta zare idanu da sauri, ya Allah, har lokaci ya tafi haka? Tana ƙoƙarin miƙewa mama ta riƙe mata hannu ta koma ta zauna tana kallon ta cikin rashin fahimta. Numfashi ta ja kafin ta ce, "Ba zan takura miki ba, Arifa, domin ba na son abin da zai saki a cikin damuwa. Amma dai zan faɗa miki dalili na na yin haka a yanzu, tunda dai na san zaki amanna da batuna da nake jajircewa domin lamarin nan ya tabbata." Da sauri Arifa ta kai hannunta bakin mama tana rufe fuskarta da wani irin yanayi. "Ki haƙuri mama, komai ya wuce, na yadda, na amince, komai ya tafi yadda kike so za a yi. Zan baki haɗin kai daga wannan lokaci, bara ma ki ji ki gani daga yanzu." Ta miƙe da hanzari ta faɗa toilet ta yi wanka, ta zo ta tsantsara kwalliyarta, ta sa riga da siket waɗanda suka kama ta kaɗan, takalmi mai tsini ta sa game da ɗauko wata golden na jakarta mai shegen kyau, ta ɗaura gilashin ta no respect, ta fito da kyanta ya ƙara bayyana kamar wani abu ne ke ɗawaini, kamar ba abin da ke ɗawainiya da ita. Murmushi take zabgawa, mama ko baki ya ƙi rufuwa sai kallonta take, ikon Allah. Kan ta miƙe kan ƙafafuwanta ta riƙo Arifa ta rungume ta sosai da sosai, ta ba tare da ta ce wani abu ba, kawai sai dubanta take. Bayan ta raɓa ta da jikinta, hannunsu a sarƙe da na juna, ta ce, "My pretty Arifa." Murmushi Arifa kawai ta yi kafin ta sake duban agogo, 7 daidai. Ta zare hannunta daga na mama ta yi sallama ta fice daga ɗaki. Motar ta ta ɗauka wadda ta kasance ƙirar Benza kalar ash color mai ƙyalli, domin ko ta yi alkawari yau za ta ba wa Dr. Irina mamaki, za ta nuna masa kulawa ta musamman wanda sai ya rena kansa. Motar shi ya bata.
Amma bata taɓa amfani da motar ba sai a yau, domin dai kawai ta nuna masa tana son sa. Amma da alƙawari ta yi ba za ta yi amfani da wani abu daga dukiyar da yake mata kyauta a ciki ba. Da wannan tunani ta fice daga gidansu, ta ɗauki hanyar kamfani. Zuciyarta sai faman zillo take, gani take yi kamar a mafarki ba a gaske ba. A haka ta isa kamfani, ta yi fakin, ta ji ana ƙoƙarin buɗe mata murfin mota. Hakan ya ɗaure mata kai. Ta dubi gilashin, ganin wanda yake tsaye ya sa ta ware idanu da mamaki, kan ta ja guntun tsaki. Can kuwa a ƙasan makoshinta ta buɗe kafin ta ƙoƙarin sako ƙafanta waje, hannunsa a saman murfin ɗaya, hannunsa riƙe da ki yana faman kaɗawa. Murmushi yake zabgawa kamar tsohon maye wanda ya samu kyautan budurwa 'yar 17 a bagas. Ko da yake a ɓangaren Dr. Irina, yadda yake son Ariba a zuciyarsa, gani yake ma kamar tafi kowace mace a doron duniyan nan. To, na huta a nan, mu je zuwa littafi na gaba, Tare Suke.